Nakan ja aya ko in ja hadisi idan zan rufe, amma yanzu ina ganin wannan ɗauko waƙar Ɗan Ƙwairo rufe da ita. Don za ta yi amfani. Akwai wani babana, Allah ya ji kansa, na je duba shi, ba shi da lafiya. Ya ce, "Wani rabin ina ta neman ka dama." Na ce, "Eh." Ya ce, "Ina so in ji hankalinka akan harkar mutanen duniya. Shi fa ɗan adam da kake kallo, ba wai kullum za ka ringa ja masa aya ba. Wanda ya san Allah shi za ka jawa aya, sai ka sa shi jikinsa ya yi sanyi. Amma wanda bai san aya ba, baka ja masa abin da shi ne daidai shi, daidai shi. To ba na so in ja masa abin da ke daidai shi. Allah dai kai mu lokaci. Amma Ɗan Ƙwairo ya ce kowa tashi yana turutu, yana ta cewa shi an ɗauke da wane, shi ko ba Allah ne ba, ko miƙe tsaye malance ya aje ka. In ya aje ka, yi tafiyarka, don ba shi ya yi maka kafa ba. Allah mai hikimar kyauta ya yi ma baki, ya yi maka hanci, kanin shi ya yi maka idanu, baki ka ci, hanci ya ji ƙanshi, kaga ido yana ganin mutane. To a wayannan ayyukan gabaki ɗaya, waye yake da wannan ƙofa? Waye zai iya? To dogaro da shi kawai shi ne. Muna yi wa kowa fatan alkhairi, muna gode wa kowa da gudunmuwa da ya bayar wa Kano ta Kudu aka kawo halin da ake ciki a yanzu. Mutanen Kano ta Kudu suna yi masa godiya dan ya canza musu rayuwarsu, ya ba da gudunmuwa wajen canza rayuwarsu. Amma fa kuma haƙuri da kawaici da mutanen Kano ta Kudu suke da shi, babu sakarci a cikin. Kuma jam'iyyar APC, mu ɗan APC ne, kuma ɗan takararmu Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Duk wani abu da za a yi, amma wai wasu su dinga kallon wai mu mutanen Kano ta Kudu wai ba mu da wayo, su za su je su yi mana wayo, su za su karanta mana abin da za mu je mu yi, ko kuma ga mutane zahiri sun ga riba, ka zo ka ce wai dolan doliya wannan ba riba ba ce, saboda kawai ka rena musu hankali. Yaushe ka fara siyasar? Duk da wanda suke fankamar yanzu SDP ce dai, ba tare muka fara SDP din ba, ba SDP muka fara ba. Duk cika bakin mutum SDP ce. Da yawa waɗanda suka yi PRP yanzu sun zuba mana ido. In kuma wannan zancen kake yi maganar APC, ni ina cikin mutum 89 da muka shafa kwana kusan 120 wajen kafa jam'iyyar APC a gidan Tom Ikimi. Ka je ka ɗauko board of proceeding, tutar APC ba za ta cika ba sai da ni Kawu Sumaila. Ita APC kuma wanda ya ji ta a Kano daga kunne na ya ji ta. Wasu lokacin ma tsoro suke ji a ce musu su za su iya zuwa su haɗu da mu. Kuma abin da ya kawo jam'iyyar APC Najeriya, ina so ku saurara, haɗuwa ce ta adawa wadda sai da muka shekara 10 cir, tun daga 2003 ko da biyu har zuwa 2013 ko da 12, muna yin adawa da gwamnatin PDP, gwamnatin Obasanjo. Mu ne muka tsaya muka yi adawa, mu ne aka fasa mana tear gas, mu ne aka doke mu, mu ne aka yi mana kaza, mu aka yi mana kaza, mu aka yi mana kaza. Lokacin kuma wasu suna nan suna ɗaurewa Obasanjo gindi, duk abin da zai yi a Najeriya ya je ya yi, saboda suna jin tsoro. Maki suke da tsoro cewa ya za mu iya ba da rayuwar mu a je a kafa wannan jam'iyyar. Mu ne muka tsaya muka kalubalanci gwamnatin PDP. Muryoyinmu ake ji. Ka je ka ɗauko muryoyinmu ka zo ka saurara ka ji, Kafin kafa jam'iyyar APC, za ka san mu ne sanadi da muka yi magana aka zo aka kafa jam'iyyar APC. Lokacin wasu ba ma za su iya yin maganar ba, saboda kar a ce suna sukan gwamnatin tarayya.